أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما اصطفاه ربه من عباده، ولما اصطفاه ربه من عباده، وطهره في ذاته واعتقاده، وطهره في ذاته واعتقاده، وجرده سيفا لفتح بلاده، وجرده سيفا لفتح بلاده، مها ظلم الإشراك نور ولاده، مها ظلم الإشراك نور ولاده، ولا عجب فالليل بالسبه يهزم، فلا عجب فالليل بالسبه يهزم، تكنفه من ذي الجلال اصطناعه، تكنفه من ذي الجلال اصطناعه، زكا فزكت أفعاله وأتباعه، زكا فزكت أفعاله وأطباعه، فما شب حتى امتد في الفضل باعه، فما شب حتى امتد في الفضل باعه، منار هدى يهدي القلوب أشعاؤه، منار هدى يهدي القلوب أشعاؤه، إذا لم تلح شمس ولم تبد أنجم، إذا لم تلح شمس ولم تبد أنجم. Mala ya ce walan mastafahu rabbuhu min ibadi, walan ma a yayin da rabbuhu ubangijinsa istafahu ya zaɓe shi min ibadihi a cikin bayi, a dukkan abin da Allah ya halitta shi kaɗai Allah ya zaɓa, shi ya fi kowa, shi ne ubangijinsa, shi ne ubangijin kowa, shi kuma ubangijin ba wani bayan shi. Sai ya duba a cikin bayin gaba ɗaya sai zaɓe shi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallama. Sannan waɗa harahu fi zatihi, yayin da Ubangiji ya tsarkake zatinsa, to zatinsa gaggar jikinsa Allah ya shi kyakkyawa, dan duk wanda ya soki annabi Allah ya kona shi, saboda ba masokar, kawai ki ne, shi yasa Allah ya shi kyakkyawa. Idan da Allah zai halicci mutum ba kyakkyawa ba ya ce a bi shi, dole a bi shi. To shi shugaban bayi sai Allah ya sa ya fi kowa kyau, ya fi kowa kyakkyawan hali, sai Allah ya ce kuma a bi shi. Ga duk wanda ya soke shi, ya soke shi ne ba shi da hujja, kawai ƙi ne. Wanda ya soki sahabbansa, ya soki sahabbansa ba hujja, ƙiyayya ce, shi ake ƙi aka fake aka soki sahabbansa. Haka wanda ya soki iyayensa ba shi da dalili, kawai shi ake ƙi aka soki iyayensa. Haka duk wanda ya taɓa haula annabi, Allah zai azabtar da shi da hujja, saboda ƙi ne kawai ya sa ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa atiqadihi, Allah ya tsarkake shi a ƙudurinsa, wato abin da ya ƙudurce a zuciyarsa abu ne tsatsarka. Wajen radahu saifan, shi ma duk akan lamma yake ta ɗora bayanin, ai walamma jarradahu saifan, yayin da Ubangiji ya zare shi a matsayin takobinsa, dan shine saifin lahi, takobin Ubangiji. To Allah ya zare shi a matsayin takobi li fatihi biladihi, dan ya buɗe garuruwan Ubangiji, ya kai musulunci, ya tsarkake garuruwa, ya zama shine takobin Allah. Duk inda ya dosa sai ya buɗe gurin. To yayin da Allah ya masa haka, Mahazulamal ishraki nuru wiladihi. To sai nuru wiladihi, hasken haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama, mahazulamal ishraki, ya shafe duhun shirka. Ba kuma shirka kaɗai ba, ishraki, duk nau'in shirka, haskensa guda ɗaya sai da ya kawo da wannan duhun sallallahu alaihi wasallama. Ya kawo wa duniya ci gaba, ya kawo wa duniya wayewa, ya kawo wa duniya hutu. Duk wani abu da duniya take takama, wannan haihuwar ta sai ta kawo wannan abu alaihi salatu wassalam. Yanzu misalin da zan bamu, Fir'auna ba ce ya an rabbukum al'ala ba, yace shi Allah ne, da me yake takama har ya faɗa haka? Idan ka kalli abin da Fir'auna ya samu a wancan lokacin har yace shi ne Allah. Yanzu akwai wanda sun dame sun sanya a wannan abin da yake takama da shi. Ba iya Misra ya mulka ba? To an yi zamanin da khalifa na daula Abbasiya ya ce gaba ɗaya Misra an yafe mata haraji tsawon shekara kaza saboda wannan magana ta Fir'auna. Ya ce wannan harajin da muka yafe wa Misra zai taɓa tattalin arzikinmu ko ba zai taɓa ba? Ya ma isa wane shi? Mu da muka mulki duniyar ma gaba ɗaya ba mu ce mu Allah ba ne, bare shi da ya mulki wani guri Misra. To Misran ma an yafe mata haraji, kuma za mu yi mata aikin da ake wa kowane gari. Kishi ya motsa. To me ya ba mu wannan har wannan kalifan yayi wannan? Ai haihuwa, hasken haihuwar manzon Allah shi ya buɗe duk wani gari musulunci ya kafu. Yanzu in muna jin zafi ga fankoki nan ga AC, sai mu kunna har su yawa ko har mu seta. Fir'auna duk zafin da yake jifa ya zai sai dai mu huci, amma kuma ya ce shi Allah ne. To wai da me yake takama ne? In tafiya zai in ta kai kilomita dubu nawa sai dai ya hau doki ko jaki ko raƙumi. Amma mu fa, mu gani muke ma in ta zama tafiyar ta kai kilomita 500 to ta yi mana nisa a mota, sai dai mu hau jirgi mu tafi, sai cikin awa kaza mun isa. Duk alfarmawa muka samu wannan alfarman ma'aiki alayhi salatu wassalam. In dare yayi wa Fir'auna sai dai ya kunna ci balbal, sai dai ya kunna ci balbal. Mu wannan mai muka kunna? Duk Allah ya mana wannan alfarman manzan Allah alayhi salatu wassalam. Namarudu da sarki da sauro shiga mai kai bayan ya gama cewa shi Allah ne, da sauro shiga cikin hancinsa ya wuce kansa, ba sai dai ya sa a ɗauko taɓare a dinka dukan kan ba, ta haka yake so a kashe sauran. Kansa ya kumbura ya yi him, ya gama cewa shi Allah ne, amma sai ga ana ɗaukar taɓare ana rotsa masa aka saboda ƙwaro sauro. To duk Allah ya mana alfarma saboda alfarma manzon Allah sallama. Ma mu yanzu a wannan al'ummar in abu ya shiga kwakwalwar mutum operation za yi har a buɗe kwakwalwar ma, kuma da ransa bai mutu ba, a yi ɗaiɗai da jikinsa, a cire abin da za a cire, a sa abin da za a sa, a mayar a haɗa. In ya tashi kai ba za ka ɗauka shi ne wancan wanda aka yi wancan aikin ba. Ana iya buɗe cikin mutum a ɗebo kayan cikinsa a fito da su waje, a yi musu aikin da za a yi musu, kuma bai mutu ba, yana nan da ransa, yana bainar hayati wal mauti. Shi bai mutu ba, shi ba rayi ba, bai ma san ana yi ba. Kuma an gama a mayar a ɗinke, lokacin tashin sai kuma ta tashi, ya dawo ya ci ya ƙoshi, yana waye ba mu ba, kai ka ce ba shine wancan ba. Duk alfarmawa muka samu wannan. To duk mun samu wannan ne saboda mai nuri wiladi sallallahu alaihi wasallama. Yace wala ajabun, ai ba mamaki dan an samu haka. Fallailu bisubihi yuhzamu, ai dare ma da asuba Allah yake kauda ita. Duk duhun dare me ya ƙarshen sa? Asuba. To haihuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam ita ce asubar duniya. Wannan haihuwar ce ta kauda duk wani duhun jahilci da duhun wahala da duhun duk wani abu. Wannan haihuwar ce ta kauda shi, ya kawo duniya haske da ci gaba da wayewa sallallahu alaihi wasallam.
Takannafahu min zil jalali istina'uhu. To takannafahu ya samu kulawa ne min zil jalali, daga ubangijin zil jalali wal ikrami, kuma istina'uhu wannan zaɓin da Allah ya masa, inda shi Allah yake so. Zaka sai annabi ya tsarkaka, ya zama zakiyu mai tsarki. To da ya tsarkaka, fa zakat af'aluhu wa tiba'uhu, sai ayyukansa da ɗabi'unsa su ma suka yi tsarki. Sallallahu alaihi wasallama. Kaga dahirul madahuri kenan, sallallahu alaihi wasallama. Fama shabba, bai kai lokacin furfura ba. Mala ya ce hattam tadda fil fadli ba'uhu, sai da karansa ya kai tseko. Eh, karansa ya kai tseko, ya kai ya kawo. Laraba suna cewa imtadda ba'uhu, wato haka shine ba'u, wanda da Hausa ake ce masa gaba, ko da za a ce gaba kaza, to haka kenan buɗe hannu. To idan mutum wai ya ƙure a cikin abu, sai a ce ya imtadda ba'uhu, ai ya ƙure gabansa a wannan abu. To shi ma'aiki alaihi salatu wassalam fil fadli imtadda ba'uhu, shi a cikin falala ya ƙure alaihi salatu wassalam. Ya ce manaru hudan, shi haske ne na shiriya. Shu'a'uhu, ƙyallin wannan hasken, ya hadul quluba, shi yake shiryar da zukata. Duk zuciyar da ba shiryayya ba, in ta zo nan za ta samu shirya. Iza lam taluh shamsun, idan rana ba ta hudo ba, wa lam tabdu anjum, tauraro bai fito ba, to wannan hasken na annabi ya ishi duniya, ba ma neman ƙari. Sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin ya Allah, amin, amin, amin ya Allah.